Akwai mutanen da in ka gansu a gaban wutar jahannama za su faɗa, ka hankaɗa su ka zo ka wuce ka shiga aljanna. Ba tare ɓata lokaci ba, wannan ita ce hanyar da aka je aka jefar a wajen da ake fitsari, aka tsince ta a wajen. Kuma da rashin kunya wanda suka je jefar da ita, sai suka jefar da ita da farar leda a kusa da ita. Kamar da gani da idanuwanku. A cikin farar leda zanin goyo ne da kayan sa da ɗan rigunan sanyi guda biyu. Sai kuma yar takarda da aka rubuta wasiƙa ci kamar da kuke gani a sama a ajiye. Da aka buɗe takardar kun ga me aka rubuta? Sunanta Halimatu Sadiya. Assalamu alaikum, sunanta Halimatu Sadiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yarinya dai ba wai haihuwar satin nan ba, ta iya yiwuwa irin ta kai wata ɗaya nan ko kuma irin kwana 40 ɗin nan. Sannan kuma kamar ta gani ba alamun yunwa tare da ita. Bara ku ji kaɗan daga cikin bakin wannan baiwa Allah da take bayani.
Duk uwar da za ta ga yarta da ciki ta haihu ta reni yarinya kusan kwana 40, yarinya nan an gasa mata cibi na farko, na biyu an mata ƙunin kunne har guda biyu, na uku an mata aski, na huɗu yarinya na bata tare da yunwa ko misƙala zarrati, saboda yarinyar a ƙoshi take kuma lafiyayya ce. Kaga kenan duk uwar da za ta kula da ita ga ta nan ba ma sabuwar haihuwa bace ba, dan dai za ta iya kaiwa kwana 40 haka ko kuma ta kusa kaiwa 40.
To, da me da me aka aje wannan jinjira?
Lokacin da na ɗauko ta dai, ina ɗauko ta kuma sai na ga leda, ga ledan nan a ijiye fara.
Yanzu yadda ake tsintar jarirai ko ake yadda jarirai fa yayi yawa a arewacin Najeriya. Wannan 9th of September aka tsince ta, wannan 11th of October aka tsince ta, wannan ma ta tsintuwa ce. Wasu da ransu, wasu babu ransu, wasu suna can idan su a rufe suna neman haihuwa, ku kuma Allah ya baku, kuna nan kuna wulaƙanta yaran, kuna zuwa kuna zubar da su. Wannan bidiyon na shi ne saboda masu jefar da yara. Wallahi haƙƙin yaran nan ba zai baku ba, za ma ku taɓa ganin daidai a rayuwarku ba. Abis, ka nuna mana matar da zaka aura. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ha kuke ban sani ba? Idan ba ku manta ba, na ce masoyana su zo su yi comments su faɗa min abin da suke so na yi, ni kuma top comment zan zaɓa a cikin guda 10, duk abin da suka faɗa na ya ƙawari zan yi shi. Wannan ɗaya daga cikin comment ɗin da suka fi kowane comment samun likes, 5000 mutane sun yi like. Ha kuke ban sani ba? Wata ma ta ƙara commenting, "Abis, dan Allah wa zaka aura?" Wannan baiwa Allah Zisuru ta ce ka tafi asibiti, wanda basu biya kuɗin su ba ka biya mai da kayan sawa, kayan abinci zuwa gidan marayu. Mutanen Instagram kuma so suke su aurar da ni. Aure, aure za ka yi kawai aure. Sai mutanen Facebook, mu dai a raba mana kuɗi kawai. Wata kuma ta ce kawai ni dai aure nake so ka yi. A taƙaice dai muna da comment 5,000 a TikTok, a Instagram 1,200, a Facebook 1,800. A ƙarshe dai Allah ya rufa mu asiri, ba za ku ga wacce zan aura ba yanzu sai ranar auren ta yi. Wannan comment ɗin ya fi kowane comment like, yanzu ya nufi wajen like 7,000 kenan. Da haka insha Allah zan aiwatar da abin da kuke so a nan wajen, kuma zan zo na muku bidiyon nuna muku. Allah subhanahu wataala ya haɗa mu aladan da ni da ku baki ɗaya. Sai ko masu cewa ka je kai aure, ka je kai aure, ko kwantar da hankali, ko kun ce na yi ko ba ku ce ba, ya zan min wajibi zan yi auren nan. Wanda sai kusa da ni ma sun da tuni an yi an wuce wajen. Ku dai Allah ina roƙon ku, ina barin addu'a ku taya da addu'a Allah subhanahu wataala ya bani mata ta gari. Sai ko maganar giveaway. In yi ne da kuɗi nake so za a wajen ba da giveaway din, amma ina nan ina tsarawa. Ranar Litinin insha Allah zan saka muku bidiyon inda za a bi wajen karɓar giveaway din. Allah ya ba mai rabo sa'a. Dubai sun yanke wannan yaron ɗan shekara 18 hukuncin shekara 20 a gidan yari daga zuwa yawon buɗe ido. Wannan shine labarin da yake trending a duk duniya a halin yanzu. Wannan shine Marcus Fakana, shine wanda aka yanke hukuncin shekara 20 saboda ya kwanta da yarinya 'yar shekara 17. Wanda na farko ya saba wa dokar Dubai, sannan kuma na biyu yarinyar bata kai shekara 17 ba. Ta yadda aka kama su shine bacin yaron da yarinyar sun gama abin da suke suna chat. Da yarinyar ta koma gida sai mama ta karɓo ta duba. Da ta ga alama an yi wannan washe gare wannan yaron kuma yaro shekara 18 ba, sai ta kai ƙara wajen 'yan sandan Dubai. Rahoton da ya saka shine an ce yarinyar da mahaifiyarta duka 'yan Indiya ne asalin, amma da yaron da yarinyar duka suna da passport ɗin UK, wato da ya Brit. 'Yan sanda suka shake ɗin fa shine aka kama shi da wannan laifukan da aka kama shi, aka yanke masa hukuncin shekara 20 a gidan yara daga zuwa yawon buɗe ido. Yarinyar shekara ta 17, shi kuma shekara a 20, bambancin zai ta kawai watanni ne, wanda hakan bai saba wa doka a ƙasar UK ba ko wani abu, amma kuma ya saba dokar Dubai, kuma a Dubai aka kama. Mutane da yawa suna ganin da cewa fa aiwa yaron adalci, domin mutanen Dubai suna tallata wa mutane da su zo su yawon buɗe ido a ƙasar su ba tare sun ba su wani ɗin abubuwan da ya kamata su yi ba ko kuma abubuwan da ba a yi a ƙasar ba. Sannan kuma ba fyaɗe wa yarinyar ba, da santa soyayya ce ta shiga tsakanin suka yi abin da suka yi. A har yanzu wasu suna ganin cewa hukuncin da aka yanke masa yayi tsauri, wasu kuma suna ganin da cewa fa abin da ya fi ya cancanta da shi. To idan ka san kana zuwa Dubai, ka kula. Allah ya sa mu dace.